Ya ku masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku ƙara dagewa ku ganimanci kwanaki 10 ɗin nan na cikin wannan wata na Zulhijja. Annabi Muhammadu ya nuna mana girmansu, ya nuna mana darajansu, ya nuna mana martabansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya yi azumin ranar 8 ga watan Zulhijja, Annabi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada, zai baka daraja, zai baka martaba irin ladan da aka ba annabin Allah Annabi Ayyuba Sabiru bisa haƙurin da ya yi da bala'i na ciwon da ya same shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, wannan ganiman kai ka san irin abin da aka ba Annabi Ayuba ne, amma Annabi ya ce in kai azumin ranan 8 ga wata, Allah zai baka saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, Annabi ya ce duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi azumin ranan 9 ga watan Zulhijja, Annabi ya ce Allah zai gafarta maka zunubanka ma ta ƙaddama wa ma ta ahara, wanda kai a farko da wanda za ka yi a ƙarke, Allah ya gafarta maka saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allahu za mu dinga kawo maku falala da daraja na azumin ranar Arfa insha Allahu, daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim da Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka nuna mana lokacin ta zo mana cikin lafiya da kwanciyar hankali